Mun ce ku bari dai saboda harkar dai da ba ta ku bace kenan, ba ku bari ba dai ko. Ok, to shikenan, ba matsala. A kama a ja mu gani. Sai mu ga da mu da ku su wane ne adda nasara, kuma su wane ne adda gaskiya, kuma su wane ne za su galaba bisa wasu. Tunda mu dai mun tabbatar da bisa kan abin da muke tahe tsari ne na ƙwarai. Saboda na farko dai ka gani, na ɗaya dai Traoré bai san ku ba. Na biyu bai zancen ku ba. Na uku ba ɗaliban ku ba ne an ka iba 'yan Najeriya an ka kai yayi magana. Kuma ku da kanku kun ka ce akwai wani hadisi wanda ya ce kakka shiga maganar da ba taka ba ciki kwata-kwata, maganar da ba taka ba ciki babu ruwanka da ita. Kun ka je kun ka kwasa, kun ka tarkata, kun ka shiga. Kenan kun gani nan wurin kun yi kuskure saboda ba harka ku bace kun ka shiga. Yawwa. Sannan kuma malam, zan ƙara tuna maka, tunda abun ya zo da iskanci da wulaƙanci. Kaga dai mu a tarihi abin da mun ka sani, da uwayenmu in sun ka hito gaba ɗaya cikin unguwa, za ka ga wanga tsoho ya hito abinci ne, wanga tsoho ya hito abinci ne, bayan sallar lesha a gama a ci abinci gaba ɗaya. Sannan kuma abu na biyu wanda mun ka sani, za ka ga ma a lokacin in an zo amsar lanho, makwabci bai da kuɗi, makwabci yana iya biya ma makwabci lanho. Mace ta arme cikin gida, abin da mun ka ga uwayenmu na yi, sai sun durƙusa su ba uwayenmu hura ko kuma su ba su ruwa. Duka zuwan ku duka kun ka zo kun ka rushe wannan abubuwa. Kun ka ce mace ta duka ta gaida mijinta bai da kyau. Kun ka koma kun ka ce uba ɗa ya durƙusa ya gaida uba na bai da kyau. Kun ka zo duka kun ka ɓata komi ya ɓace, kuma zuwan ku ne. Kuma yanzu duk wannan abun kun yaƙi mutane da shi, mutane duk sun yi hankuri ba su ce komi ba. Kuma yanzu kuka son ku ƙara kutsuwa ku shigo cikin ƙasashen mutane ku sa musu ta'addanci. Duk zuwan ku ne. Na rance da billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya saurari magana ta san ni ba muku shari ba. Zuwan ku ne an ga abubuwan duka sun kasu. Ba mu da matsala da junan mu gaba ɗaya, zuwan ku ne duka an ga abubuwan sun kasu. Da kuma ƙarin bayanin da nake so in yi, in kuna ma Allah malumanmu na Nijar, in kuna yi ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in kuna yi ma darajar ɗakin Ka'aba, dan Allah da Annabi, cikin waga kadi kakkusa bakin ku. Wa'annan malaman na Najeriya ku ba iri ɗaya ba ne da ku da su. Sun saba cin banza ne, 'yan raraka ne da twatsa. Kakkusa bakin ku ciki kwata-kwata, saboda mun san ɗabi'o'in mu 'yan Nijar masu kyau ne. Ina yi ma kuma malamanmu na Nijar fatan alheri. Salamu alaikum. Yawa, salamu alaikum la famille, ina yi ma kowa fata alheri da fatan kowa shina lahiya. To yayi kyau. Da farko dai zan cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma na koma na ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yawa, ba dan komi ba, dan saboda ire-iren su Awwalu ɗan Kwalu gashi nan. Awwalu ɗan Kwalu, kai ma ka shigo kenan. To ba matsala. Saƙonka kai ma iske mu, Awwalu ɗan Kwalu, mun ji duka abubuwan da kace, duka mun saurara. Awwalu ɗan Kwalu, ni ina azama kwanaki da naga ka aje tena agaji, ina aza ka bar izala. Wallahi tallahi ina aza ka bar izala, Awwalu ɗan Kwalu. A kenan baka bari ba, bikon ka sun kai ko kaka ne. Awwalu ɗan Kwalu, kai baka kai ma wurin da zamu maka raki ba, shi yasa ba zance maka komi ba. Amma ina aza tenin nan da ka aje, wadda ka ɗaga cikin shagon ka kace ga teni ta agaji ka aje, ina azama ka bar izala. Kenan baka bari ba, shi yasa ka ƙara shigowa kai ma ka yi ma Ibrahim Traoré shari. To abin da yasa kai da ma mata ne kaka faɗa, shi yasa ba za mu ma magana ba. Ni ban iya maka raddi saboda da mata ne kaka faɗa, duk faɗanka da mata ne. Salamu alaikum. Yawwa, salamu alaikum jama'a, ina yi ma kowa fata alheri. Ni ne naku dai Sufiyanu Rasta, na sake dawowa. Yawwa, muna dai magana ne dangance da wa'anga mutanen banza wa'anda sun kasa Ibrahim Traore gaba ba gaira ba sabab, ba layin hori ba na baki, kuma ba da su yake ba, ba da ƙasar su shike ba, da mutanen shi yake, da 'yan ƙasa tai. Yanzu ma malam, saƙon da ka turo ma jama'a kuma mu ma yanzu ya iso gare mu, mu ma ga namu. Malam, duk abin da kake cewa Traore ya ce ƙarya ce ka kai, ba haka nan bane. In wata gare ku alkunutun da kace za kai, ko kuma alkunutun da kun kace za ku yi ma Bello Turji ita, ko kuma ku yi ma Ado Aleru ita. Alkunutu akwai su Dogo Gyaɗe, duk suna na wurin ku musu ita, Ubangiji Allah ya raba ku da su.
Ba shi yiwa mutum bai san ka ba, bai yi magana ka ba, ba alƙunutu ba, ko mi kai Allah bai amsa. Ai Allah ba azzalumi ba ne. Ko kuma dibin kuka Ubangiji naku ne ku kaɗai? Ubangiji ba naku ba ne ku kaɗai. Ubangiji ya halicci duka halittu ne, kuma duka shi na son su. To abin da a daidai ku yi, ku zo ku ware mu, ku hidda 'yan wuta, ku hidda 'yan aljanna, duk sai ku huta. Kuma insha Allahu yadda kace za kuma Ibrahim Traoré alƙunutu, mu kuma za mu yi mu ma salloli, mu roƙi Allah anne ku, Ubangiji Allah ya maida muku ita. Kowane ne kai, ai mun ce muku babu sassabci kuma babu ɗaga ƙawa. Wallahi duk wanda kuskure hito yace zai taɓa an ga mutanen namu guda uku, tsakanina da Allah ba mu ƙyale shi sai inda rai halin shi. Kuma babu abin da kun ka yi, ba ku iya raba shi da mulki sai lokacin shi ya ƙare. Kuma Allah shi na tare da mai gaskiya. Duk borin da za ku yi na banza ne. Haka kuka yaudarar gwamnonin Najeriya, kuna ce musu za mu yi alkunutu, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, sai su ɗauki kuɗi su ba ku. To mu nan mu an ga ƙasashen mu uku, mu ba kowa kuɗi, kuɗi na 'yan ƙasa ne, aiki aka da ƙasa da aka yi aka ma 'yan ƙasa aiki. Sannan in wata gare ku kuna alfaharin a saki malami, ga maluman ku nan guda biyu anda an ka kama, in ba kungiyanci ba ne, ku sa a sake su. Akwai Abdul Jabbaru, shina can wurin, ko shi dan ba haƙi da ku guda ba da an ka ɗarme shi, ba kusa gwamnati ta sake shi. Akwai Shaka Khalifa Zaria, shi ma shina nan ɗarme, shi ma ba kusa a sake shi, ko dan ba ƙungiyar ku guda ba. Wallahi wallahi ku yi hankali da kanku, kuna yaudarar kanku kuma kuna cin amana kanku. Matasa da inda suke yanzu sun riga sun gane ta'addanci ne kuka karkarin ku shigo kuma mutane shi ba wai wani abu ba ne. Ka kama kanka ka kai harkar gaban ka, ba mu sake ɗaga mu kowa ƙafa. Salamu alaikum. Yawa, salamu alaikum la famille, ina yi muku kowa fata alheri da fatan kowa shina lahiya. To Ubangiji Allah kare mana ƙasashen mu guda uku, Ubangiji Allah raba su da miyagun baki na mutanen banza. Allah kare mana shugabannin mu guda uku. Ya kuma kare su da miyagun ɗiya, miyagun mutane, mutanen banza, wa'annan mutanen na banza masu ciyataccen gyamman nan. Wannan haka yake. Ai mun gaya muku ba ɗaga ƙawa, duk wanda ya zo ya ce sa mana shugabanni gaba, wallahi tallahi ba mu ƙyale shi, daidai da minti ɗaya ba mu ɗaga mishi ƙawa. Dan haka Ubangiji Allah kare mana ƙasashen mu, kuma al'umman mu gaba ɗaya na ƙasashen mu, Ubangiji Allah dunkule mana kanun mu wuri guda. Ubangiji Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa na gane gaskiya kuma da bambance ƙarya. Shine kawai muke fata. Yanzu dai a kwana a tashi, a kwana a tashi, mutane dai duk sun gane ku ko menene kuka ni. Ga kunan wurin wanga da shi nake, wanga wanda shi ma ya ƙetaro tun da ya shigo, ai mun ce ba mu ƙyale da kai niki ta Allah la famille, ai mai partage ta kai gare shi. Malam kaga Yusuf almajirinku ne, Shekau almajirinku ne, ga kunan gwamnan Neja ya ce ku ne Lakurawa, ba ku san zaman lahiya. Kuma daga cikin magana da kake na ji wai kana cewa wai mu irin addinin mu na wai ayi walwala a gina ƙasa ne, kowa ya samu abun yi. Mu haka nan ne, muna son a gina ƙasa, kowa ya walwala kuma kowa ya abin da ya kason yayi. Aƙida ku ta ku mutum yana kalmar shahada, yana la ilaha illallah, ku sa bindiga ku halbe shi. To mu nan ne wurin wa'anga ƙasashen namu, kowa yana da incin shi abin da yake so. Wannan hakan ga yake. Amma ka zo ka samu an ga shugabannin namu guda uku, har kana magana Putin. Sun yi ta da hannun horon shi, sun haɗa hannu Putin. Ko ya ce bai san Allah ba, mu dai muna tare da shi. Da baki baki da baki kirin ƙara baki baki, mu mun yarda. Shi wancan Bin Salman wanda kuka alfahari da shi, ka mance kashin dan ɗan jarida. Wane ne yake kaso ɗan jarida wanda ya kashe, wanda ya sa an ka mai an ka heɗe shi? Kashi ne an ka mishi ɗan jarida wanda shi Bin Salman in mai gidan naku na Saudiya ya sa an ka mishi wannan mugun kashin. Ko ka mance in tuna maka? To abin da muke so, ku yi ta hanyar ƙasar mu, ku shafa mana laya, ku bar mu dan Allah da Annabi da mu da shugabannin mu. Mun ji mun gani suna kama mana kuma muna taya. Kuma Ubangiji Allah zamanar da ƙasashen mu laya. Bidiyo ta ta baya ma na gayi ni ce ko ɗiyan mayu ne ku, ko wuta kuka buɗa baki na hitowa, ba ku da yadda kun kaɗa da wa'anga shugabannin guda uku. Wallahi sai kun ba mu laya, kuma sai kun ba ƙasashen gana mu laya. Yawa, sannan kuma ina son in yi ƙarin jawabi yadda ƙasar ku ta lalace. Ana.
Kashe mutane, ana fyaɗe, ana abubuwa ga suna abin da ma aka yi Najeriya, duk duniya babu inda aka yi shi. Shi ne irin wannan sakacin mu kuma kuka son shugabannin mu su bari shi ma a shigo nan ne wurin. To wallahi tallahi ba shi shigowa nan da izinin Allah. Mun gane, mun gane, kowa ya gane wannan aƙida ta ku aƙidar banza ce. Eh, mu nan kuma 'yan izala namu na nan Nijar da sauran 'yan ɗariƙunmu da sauran 'yan ƙadiriyanmu da 'yan tijaniyanmu da 'yan shi'anmu, muna zaman mu laya mu nan Nijar. Ba mu da matsala da mu tsakaninmu mu 'yan Nijar, ba mu da matsala. In kun ga mun kai malami mun mai raddi, ɗan Najeriya ne mai ƙetarwa, kuma 'yan iskar yara na gemen banza ne sun ka aza, ire-iren mu ne yara na, ba wai wani karatu gare su ba, geme ne kawai. Ba yara na 'yan iska kawai. Kawai ku ce mun kai malumai muna zagin su, yara na 'yan iska kawai. Eh, salamu alaikum. Yawa, salamu alaikum la famille. Ni ne dai naku Sufiyanu Rasta, na ƙara dawowa. Yawa, dama mu ta yadda muka yi muna bin abu daki-daki. Eh, in ka ga mun maka magana, in mun ka ga mun maka magana mun maida maka raddi, sai mun saurari menene ka gai tukun muke iya maida maka magana. Ai mun ga muku mun ce ba mu sake ɗaga mu kowa ƙawa. Yawa, Ibrahim Traore ba mulkin shi zai rushewa ba. Kuma yadda ka gai malam, ƙarya ce ka kai, babu wani musulmi mai ma Ibrahim Traore mugunya addu'a. In ka ga wani ya ma Ibrahim Traore mugunya addu'a, dan ƙungiyar kuna. Eh, bakat. Dan ƙungiyar ku ne, saboda ko shi matsalar da adda kwai, an kwashi yara an kai su Saudiya, ya ce a maido su bai yarda ba da sauransu, gashi nan wurin shine kawai matsalar ku. Kuma ku ba inda kuke da matsala ma babban matsala kamar yanda tsakanin kuma da ƙasa ga ko furanciyar babu. To kiran da kake ga Abdurrahman Tchiani, mu nan ga munan mu 'yan Nijar ba mu amsa ba. Ba ruwanka, ka tsaya ku ire-iren kuma mu yanzu nan gaba in za ku shigo mana ƙasa, mu in dai muna magana mutane su saurare mu da ƙasa, wallahi ba ku shigo mana ƙasa. 'Yan ta'adda ne ku, 'yan tashi hankali ne ku, ba ku da imani. Nan Lawal mai kwalkwata ɗan Kano da ya zagi manzo Allah, kariya kun ka bashi. Amma yanzu ga wani nan ne wurin Ibrahim Traore daga ya ce wasu waɗanda sun ka tai karatu bai raba kar su dawo su yaɗa mai mummunan aƙida. Daɗa kun yo cikin shi kun ce mulki ne rushewa zai. Allah ɗaya ka rusar da mutum, Allah ɗaya ka rusar da mulkin mutum, ba dai wani ɗan adam ba. Ko mayu ne ku, ko baki kuka buɗa wuta na ita, wallahi sai kun ba gaban Allah laya. Muna nan da yaran ma da kuka gai ba shi suka yi ba, mu ne makwabtan ku 'yan Nijar da kashin Hausa, da kun yo sai mun maida muku. Ƙarya ce kuka yi, ƙarya ku ta sha ƙarya, ba ku yin komi da wannan bawan Allah, muna tare da shi. Ku 'yan ta'adda ne. Salamu alaikum. Yawa, salamu alaikum la famille, muna yi ma kowa fata alheri da fatan kowa shi na lahiya. Yawa malam, wannan wanda ka ce shugaban ƙasar Burkina Faso sunan shi Ibrahim. Ibrahim kuma kowa san sunan musulmi ne, kuma mu mun shaida ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai na yana sallah, shi na komi, yana azumi, duka abubuwan da sun ka kamata cikin musulunci shi na yi. Kenan wannan ɗagutu da kace ubanka shi ya ɗagutu. Eh, ubanka shi ya ɗagutu. Eh, kuma yadda ka kaharta shi, kalma in ta yi sama ta dawo ta bi wurin zama bisa kanka. Amma ubanka shi ya ɗagutu, ba Ibrahim Traore ba. Shagu mutanen banza da Allah ɗebe muku albarka, ku ba malumai ba ne. Kuma mu muna gayi, muna ƙara gayi, mu ba mu da ɓangare. Duk wanda ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam musulmi ne. Eh, da mutum kai kalmar shahada, mu babu ruwan mu, musulmi ne. Can saura in kana mugun aiki tsakaninka ne da Allah, mu ba malumai ba ne. Eh, ba ƙasar ka bace. An kashe sarkin Gobir, an kashe janar janar na soji, babu irin kwama talar da bura ubar da ba a cikin ƙasar ku. Kai wai ku ba ku da aiki da an ji an ce wai a réseaux sociaux duka da an yi ƙyas. In dai ka ji an ce wani rikici ne aka yi da ku da ƙungiyar ku ce dai ta izala aka rikici. Shin wai babu ɗariƙa, babu tijaniya, eh, babu ƙadiriya, babu shi'a, amma ku dai duk dai da an ji an ce ƙyas, ku dai da ku ne aka yi. Da Allah ku shawa makan kula. Eh, amma wannan ɗagutu da kace ma Ibrahim Traore, uban da tsuguna ya yi kashi ya ɗagutu, ba Ibrahim Traore ba. Mun bar ɗaga ma kowane shege ƙawa. Wallahi talla ba malumai ba ne ku, ɗiyan shagu ne. Salamu alaikum. Yawa, salamu alaikum, ni ne dai naku na ƙara dawowa. Yawa, wagga bidiyo da zani ta danganci Bis Ambassador. Eh, ni ma kamar Bis Ambassador, ka yi hankuri da Allah, ni ma tambaya ce zan maka. Eh, kamar magana da kai ta Ibrahim Traore da kake cewa kamar in ma tuntuɓin harshe ne ko kuskure ne. Kenan ya kamata kamar mu 'Yan TikTok, ya kamata a yi mana fashin baki dangance da kamar tuntuɓen harshen ma ko kuma kuskuren in ma shi Traoré ya yi shi kayan kai wannan magana. Ya kamata kenan mu sai mu sani shi Traoré ina ne ya yi kuskure. Kuskuren da ya yi dan kamar ya ce bai yarda da mutum 800 ba ne ko huɗu da an ka ɗauka an ka kai Saudiya dan a turo musu wata mummuna hakida su zo su sha mu ƙasa ta da kai ko mene ne. To mu kuskuren ne dai abba mu gane ba. Tare da kai duka girmama grand frère kenan, ni dai tambayar da nake kenan ina son abin amsa. Salamu alaikum. Salamu alaikum la famille, ina yi ma kowa fata alheri da fatan kowa shina lahiya. To za mu ƙara yin wani ƙarin bayani kaɗan dangance da wani malami gashi nan ne wurin na Najeriya. To abin da muke so da ku, da Allah da Annabi, maluman ga ku tsaya da Allah da Annabi, ku san me kuka yi. Ku riƙe girman ku da Allah da Annabi, maluman ga na Najeriya, ku bar shiga harkokin da ba su sha muku da kai ba kuma da harkokin da ba na ƙasashen ku. Wannan gaskiya ce. Ku yi hankuri ku tsaya can Najeriya nan da Allah da Annabi, duk matsalolin da adda cikin Najeriya, ku yi hankuri ku tsaya can ku ɗora gaya ma ɗan Najeriya ƴan uwan ku can wurin. Da Allah da Annabi, wannan ba alaƙa ba ce ta musulunci. Bai yiwuwa Traore na Burkina ba magana shi ba haka na yi ta ba. Amma malam ka zo ka ce shi na zagin addini, yana zagin musulunci, yana zagin Laraba. Ina ya zagi Laraba? Ina ya zagi addini? Da Allah da Annabi ku ɗore mu mutane adalci kuma ku ɗore mu kanku adalci, da Allah da Annabi. Dan Allah da Annabi. Haba. Salamu alaikum jama'a, muna yi wa kowa fata alheri da fatan kowa shina lahiya. To barka ku da sallar Juma'a da fatan kowa Juma'a lahiya. Yau wato malam, dangance duka ga girmamawa malam, da Allah dan Annabi, in kuna yi ma Allah, kuna yi ma Annabi, kuna yi ma Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah malam ku dora sanin abin da kuke gani. Dan Allah dan Annabi malam, bai yiwa ƙasar da ba taka ba, shugaban wata ƙasa ɗauki decision ba kama san kowane ma shugaban wace ƙasa ba ne, kana ta kiran Mali Mali, sai da wa'anda azam na kusan ka suka ce maka a'a, Burkina Faso. Me ya sha maka da kai? Ƙasar ka ce, ina ruwanka? Kuma kun zo, wallahi wallahi in ba ya yaye muku, wallahi sai Allah ya kama ku, saboda kun mishi kazayi yanda yake ni ba ɗaya ba ne ku kuma da yanda kuke ni. Kuma ko malamin ku wanda an ka kama, wanda kuke cewa na Burkina Faso, ka je ka bibiya menene yi an ka kama shi. Sallah ce an ka ce a ɗora koma ciki, ka ai sallah ga hanya ta idi, saboda terrorist 'yan ta'adda suna iya shigowa ciki a samu matsala. Ya hito ce bayan raba. Shin wai zama za a yi duk cikin duniyar ga da an yi magana dai ku dai ku dai ku ne ka tada mutane tashi hankali? Yaushe gwamnan jiha ya yi magana? Gwamnan jiha na Niger ya yi magana, shi ho magana ya yi bisa kan Lakura, kun ka hito kun ka tare, kun ka ce da ku shiki. Dan Allah dan Annabi ku bar duniya ta zamna lahiya. Dalilin haka nan ina jin kamala har mahaifiyar Shehu Ibrahim Tijani ka kama kana zagi. Mi a alaƙar gwamna magana da ya ta Lakura da maganar mamma Shehu Ibrahim Tijani? Ka kama ta kana cewa ita ma ai uwar shi kaza da kaza, harka ta cin mutunci ga ta nan. Dan Allah dan Annabi, ɗaliban su, makusantan su, dan Allah dan Annabi ku ɗora ga mu mutanen ga gaskiya. Dan Allah dan Annabi ku bar duniya ta zauna lahiya. Dan Allah dan Allah ku bar duniya ta zauna lahiya. Shin wai hakan ga ake rayuwa? Da yara sun taso sun yi magana kuma sai a ce sun yi rashin ladabi ga malumai, abinda sun kai ba su kyauta ba. Kuma kana zagi irin na 'yan tasha da wasu kalmomi waɗanda ba su kamata ba. Ka bar Najeriya kuma ka tsallaka ka yi Burkina. Mu abin da yasa muke magana saboda mu AES ne, kuma muna bugun gaba da ƙasa uku ne mu: AES, Burkina Faso, Niger, Mali. Mu uku ne. Shi yasa da in ka taɓa ɗaya kuma ma ba mu iya ƙyale ka, sai mu hito mu maraddi kowane ne kai. Wallahi kowane ne, tunda dai ba ku jin tsoron Allah, kuna hitowa kuna kama shugabanninmu, kuna musu abin da bai kamata, bar shin adalci. Wallahi mun bar ɗaga mu kowa ƙawa, babu wannan hira ta ƙare. Salamu alaikum jama'a, ina yi mu kowa fata alheri. Allah sada mu da
Shugaban ƙasar Mali, wani Ibrahim Traore yake ko wane ne? Ko kwana 2 ko 3 za ku ga ya zauna yana ta sambatu, yana zagin malaman ƙasarsa, duk da laifin da ya mana, ya kama wani babban malami a ƙasar, Dr. Kindo, ɗaya daga cikin malaman duniya, saboda ya yi ba daidai ba, malamin ya fito ya gaya masa, ya kama malamin ya ɗaure.
Sannan kuma ya kama ɗalibansa an tura su wajen training na dole a maida su soja. Kaga duka wannan cin mutunci ne. Dan bai yiwuwa shugaba ya ce ba za a faɗa mai gaskiya ba. Dole a gaya mai gaskiya. A to aka faɗa wa Fir'auna, ko ba haka ba? To wannan shugaban ƙasa na Mali, Mali ne ko Burkina Faso, an yi shiru an ƙyale shi, banda kiraye-kirayen da aka yi masa. To jiya sai Allah ya taimake mu ya fito da abin da ke zuciyarsa. Yana sukan malamai da suka tafi karatu, yana cewa malamai sun tafi ƙasar Saudiya su koyo karatu na tsatsauran ra'ayi. Duk sun je sun karanto shari'a da nufin su mai da ƙasar ƙasa ce ta musulunci. Shi kuma ba zai yadda a mai da ƙasar shi ƙasar musulunci ba. Don haka yana kira ga malaman nan, duk wanda ya koyo shari'a to ya haɗo da sana'a, in ba haka ba kada ya dawo ƙasar shi. Kaga wannan jahilci ne, kuma sakarci ne, kuma rashin hankali ne. Masu irin wannan tunanin nashi ai suna da yawa. Me yasa bai ambaci ko ina ba sai Saudiya? Saboda gaba da sunna. Ana ganewa? Saboda gaba da sunna. Ai akwai mutane sun je Morocco, wasu ma da suka zame ai Senegal suka nufa. Ko ba haka ba ne? A yi maganar su mana. Wasu na Misira, amma babu inda ya khassasa Ibrahim Traore sai Saudiya.
An zo ana maganar 'yan Boko Haram, kuka ce 'yan Boko Haram ɗin nan 'yan uwanku ne.
Su abinda sun kace jama'atu ahlus sunna lid da'wati wal jihadi. Jama'a ne na ahlus sunna, kaga 'yan uwanmu ne. Don mu ahlus sunna ne. Don 'yan Boko Haram 'yan uwanmu ne, kuka kyamace su, 'yan uwanmu ne. Ahlus sunna. In akwai kurakurai cikin abubuwan su, mai musu nasiha abu kaza kuskure, in mutum ya zo da alkhairi. Amma an samu kuskure cikin alkhairin, ba cewa aka gaba ɗaya ai condemning ne ba. A'a, a ƙarfafa mai gwiwa, amma kurakuran nan sai a nuna mai ya jaye sai abin ya tafi straight. Don haka 'yan uwanmu ne, mu da za mu yi.
Kwanan nan wani gwamna ya fito yana magana kan Lakurawa, kuka ce gwamnan nan da ku yake.
Sannan malumanmu masu zuwa suna wa'azi, masarautar da ta sa mata iyaka. Masu mugun aƙida, Lakurawa, su zo su tsaya tsakanin suna ƙara masifa tsakanin da ƙiyayya, wai suna wa'azi, ƙarya ne.
Yanzu wani shugaban ƙasa a ƙasarsa ya zo yana ƙoƙarin saita ƙasarsa daga ta'addancin da ya dame su a ƙasarsu, sannan kun ce da ku ake faɗa. Kai, ƙarara kun fito kun ce 'yan ta'addan nan da ake nema ku ne 'yan ta'adda, da bakinku kuka faɗa.
Mu yanzu jiran ɗaya muka yi muji wai ana na ana lalube a san 'yan ta'adda, a san 'yan abin nan, 'yan Alka'ida, ko ana zato akwai su Najeriya. A nan zato ka kai gamu. Kana neman 'yan Alka'ida, ganin kake baka san su ba, gamu. 'Yan Alka'ida kake nema, mutanen Usama bin Laden, 'yan ƙungiyar Maula Umar, gamu. Don haka tun da ka ji mu ne muna cikin su, ko kadima an taqa.
So don haka ku Lakurawa, 'yan Boko Haram, idan kuna zaton a duniyan da muke cike da akwai waɗanda ba su gane, ba su tabbatar da cewa lalle ku 'yan ta'adda ba ne, dukkanin wani ta'addanci da sunan addini ku ne, ku ne, kuna kuma tare da 'yan ta'addan nan masu ta'addanci da sunan addini. To idan har kuna zargin wai duniya bata gane ku 'yan ta'adda ba ne, to wallahi kuna yaudarar kawunan ku ne, domin duk duniya ta gane ku ne 'yan ta'adda, ku ne 'yan ta'adda. Ka zo wai kana maganar wai shugaban ƙasar Burkina wai yana sambatu. Kai, akwai mai sambatu irin ka? Shi shugaban ƙasar Burkina yana yi ne a ƙasarsa, maganganun da yake yana yi ne a ƙasarsa kuma ga 'yan ƙasarsa, kuma suna fahimtarsa. Kai da ka fito kana wannan shirme, da wa kake? Eh? Da wa kake? Idan gaskiya kake son ka faɗi, ka taka jirgi ka je can ka gaya musu gaskiya. Eh.
Wannan da an ka kama, ku zo ku saka a sake sa da yaransa da aka kama, ku zo ku sa a sake sa. Eh, ku a zatonku ƙasar Burkina da Mali da Niger shugabannin su tamkar irin wata ƙasa ne da kuke fitowa kuna ma shugabannin barazana, kuna musu barazana. Yau a samu mutumin da ya yi laifin da duk duniya ba laifi irinsa. A samu mutumin da ya yi laifin da duk duniya babu laifi irin laifin da ya yi. Shin akwai wani laifi ne da ya kai laifin a zagi manzon Allah? Ku zo ku yi tsaye kuna ma shugabanni barazanar dole sai sun saki kuma su saki. To kai ka aza su kamar waɗanda kuke ma barazana ne, ba za ka hau mimbari kana shirme kana ƙarawa. Su kuma shugabannin da kuke ma barazana, saboda ba su tsoron Allah yau, ba su tsoron su gobe. Babban abin da suke tsoro, kada su waye gari su rabu da kujerunsu wanda suka samu a duniya. Da haka da zaran ku musu barazana sun tsorata, su yi muku abin da kuke so. To wa'yancin shugabanni Burkina, Mali, Niger ba haka suke ba. Idan kuma ka isa, idan ka isa, ba wai a inda kake za ka zuwa da Hausa kana shirme ba, kana ba da shi kake ba, da mu kake, kuma ga mu mai maka da martani. Tunda mu muka ji abin da ka faɗa, shi bai ji ba, ya jin Hausa. Ba ya jin Hausa. Amma idan kana so ya ji ka, ka taka jirgi ka zo ka ce ka zo gaya masa gaskiya. Ka ce wai mutane suna zuwa Morocco, suna zuwa Senegal da sunan karatu, to me yasa bai magana kan Morocco da Senegal, sauran ƙasashe, sai Saudiya ba? Magana ake ta ta'addanci. Ko ka isa ka gaya mana wani ɗan Afirka nan ta baƙar fata da ya zo Morocco ya yi karatu ya saka zama ɗan ta'adda? Ka isa ka gaya mu? To yanzu dukkanin wanda ya zamo ɗan ta'adda da sunan addini ya addabi mutane a nan Afirka ta baƙar fata, fito ka nuna mana ɗaya wanda ba daga Saudiya yiwo karatu ya zaka zama ɗan ta'adda. So da haka idan ana magana ta'addanci, dole a yi magana daga inda tushen ta'addanci yake fitowa. Eh.
A wannan kenan. Idan kuma muka koma ɓangaren jaridar nan namu mai albarka, a labarunmu na Nijar da muke da shi, za mu ga cewa ministan harkokin cikin gida na Nijar ya karɓi tawagar Rasha da ta shugabannin gargajiya a Niamey. Ministan harkokin cikin gida, Janar Mohamed Toumba, ya karɓi baƙuncin tawagar Rasha da kuma shugabannin gargajiya na Nijar a ofishinsa da ke birnin Niamey. A ɓangare na farko, Janar Mohamed Toumba ya karɓi wata tawaga daga ƙasar Rasha da ta ƙunshi jami'an ƙungiyar Business Council ƙarƙashin jagorancin mataimakin daraktan Clive, tare da rakiyar daraktan Maison Roche a Nijar. Tattaunawar ta mayar da hankali ne kan batutuwan da suka shafi muradun ƙasashen biyu da hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwa a fannoni daban-daban domin amfanar da juna. Har ila yau, za mu ga cewa a wannan jarida ta Zinder Best, ganawa da shugabannin gargajiya na Nijar. Bayan kammala ganawar da tawagar Rasha, ministan ya kuma karɓi shugabannin gargajiya na Nijar ƙarƙashin jagorancin Mai Martaba Ibrahim Umaru Ibrahim, Sarkin Agadez kuma shugaban ƙungiyar sarakunan gargajiya ta Nijar. A wannan ganawa, an tattauna batutuwan da suka shafi halin da ƙasar ke ciki a yanzu, tare da rawar da sarakunan gargajiya ke takawa wajen kare al'adu, ƙarfafa zaman lafiya da tabbatar da haɗin kan al'umma. Waɗannan taruka sun nuna muhimmancin ƙarfafa hulɗa tsakanin hukumomin gwamnati, abokan hulɗar ƙasa da ƙasa da kuma manyan ɓangarorin al'umma domin cimma wato manufofin ci gaba da zaman lafiyar Nijar. Har ila yau za mu ga cewa shugaban da'irar birnin Zinder ya ziyarci wasu yankuna bayan ruwan sama da aka samu a safiyar yau. Wato bayan ruwan sama da aka samu a safiyan yau ɗin nan da watan safiyan yau ranar Talata 28 ga watan Yuli shekara ta 2026, shugaban da'irar birni na Zinder, Alhaji Isufu Mamman, ya gudanar da ziyarar duba aiki a wasu sassan birni tare da shugaban ƙaramar hukumar ta huɗu, Mai Bukar Abubakar, wato Malam Bukar Abubakar. Ziyarar ta kasance domin tantance halin da magudanan ruwa da hanyoyi suke ciki bayan ruwan sama, tare da gano wuraren da ruwa ke taruwa da kuma wuraren da aka samu wato toshewar magudanan. Bayan kammala aikin duba wannan gurare, Alhaji Yusufu Mamman ya umarci ma'aikatan da abin ya shafa da su ɗauki matakan gaggawa domin rage matsalolin da ruwa wato ke samarwa, ko in ce ke haifarwa, da kuma tabbatar da tsaftar muhalli a cikin birnin. Hukumar Ville de Zinder sun jaddada aniyarsu ta ci gaba da sa ido da ɗaukar matakan kariya domin kare wato jama'a daga illolin ambaliyar ruwa a lokacin damina. Kamar yadda muke gani a cikin hoto, wannan shi ne guraren da ake magana ana ƙoƙarin ɗaukan matakin da ya dace da wannan guri. Idan kuma muka ɗan matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa har ila a cikin wannan jarida, a ci gaba da gudanar da taron 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje, an gudanar da babban tattaunawa ta farko kan rawar da 'yan ƙasar da ke zaune a ƙasashen waje za su taka wajen bunƙasa tattalin arziki da ci gaban zamantakewar Nijar. Taron ya tattaro jami'an gwamnati, masana da wakilan 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje domin tattauna hanyoyin da za a ƙara amfani wato da ƙwarewa, ilimi, jarin kuɗi da alaƙoƙin ƙasa da ƙasa na wannan al'umma wajen gina ƙasa. Mahalarta wato taron sun bayyana cewa 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje wata babbar dama ce ga ci gaban ƙasa saboda gudanarwar da suke, wato gudunmawar da suke bayarwa ta fuskan saka jari, musayar ilimi da fasaha da kuma tallafawa ayyukan wato raya ƙasa. An jaddada muhimmancin samar da kyakkyawan tsarin haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da diaspora, wato diaspora.